To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya ce ƙasar ba za ta yi kasa a gwiwa ba wajen kare turbar ƙasar ta. Hukumar ƙididdiga a tarayyar Najeriya ta ce tashin kayan masarufi ya kai kaso 22.7 cikin 100. Tsohon firaministan Isra'ila ya ce saɓani ya kunno kai a tsakaninsu da gwamnatin Amurka. Tunzu kuma ga labaran da ke dake. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahian ya bayyana cewa ƙasar Iran ɗin ba za ta taɓa amincewa da duk wani tsoma baki da wasu ƙasashe ka iya yi a kan batun iyakokinta ba, a daidai lokacin da wasu ƙasashen Laraba suka sake taso da batun tsibiran Iran guda uku wanda ake takaddama a kan su tsakanin ƙasar da kuma haɗaɗɗe daular Larabawa. Amir Hussein Abdullahian, wanda yake jawabi a taron manema labarai na haɗin gwiwa da takwaransa na ƙasar Oman Said Badar Albusaidi a birnin Tehran a ranar jiya Litinin, ya bayyana cewa Tehran ba za ta taɓa ja da baya ba, kuma ba za ta ɗaga kafa ga duk wani ɓangare da ya nemi ya yi kutse a cikin wannan batu ba, domin kuwa batun iyakokinta batu ne na 'yancin ƙasa. Babban jami'in diplomasiyyar na Iran ya bayyana hakan ne a yanda yake mayar da martani ga sanarwar haɗin gwiwa wadda ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta tekun Farisa wato GCC da kuma ƙasar Rasha suka fitar a makon da ya gabata a wani taro wanda suka gudanar na haɗin gwiwa. Ya bayyana cewa ƙasar Iran ɗin har kullum tana kallon batun ƙasarta da kuma iyakokinta batu ne na ƙasa da al'ummarta wanda ba za ta taɓa daga ƙafa a kansa ba. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya NBS ta fitar da sabon rahoto a kan sakamakon sauyi wanda aka samu a farashin kayayyaki na masarufi a Najeriya a watan Yuni. Hukumar ta fitar da sabon rahoton nata ne a ranar Litinin, inda ta nuna cewa lamarin ya ƙara jefa 'yan Najeriya a cikin mawuyacin hali, kamar da ta tabbatar da rahoton ta na wata-wata wanda ta fitar a jiya. Hukumar ta ce hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 22.79 cikin 100 a watan Yuni, daga kashi 22.41 da yake a watan Maris ɗin shekara ta 2023 da muke ciki. Rahoton ya kuma nuna cewa farashin kayayyakin abinci ya tashi zuwa kashi 22.25, wanda ya zarce kashi 20.60 wanda aka samu a watan Yunin shekara ta 2022. Wannan da yana zuwa ne banda gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta cire tallafin man fetur tun a ranar 29 ga watan Mayu. Sai dai cire tallafin man fetur ɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ya ƙara jefa masu ƙaramin ƙarfi a tarayyar Najeriya a cikin mawuyacin hali. Sai dai kuma a makon da ya gabata Tinubu ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ayyana dokar ta ɓaci a kan samar da abinci a Najeriya, wanda hakan yana nufin gwamnatin tarayyar Najeriya za ta tashi tsaye wajen tabbatar da cewa abinci ya wadata a ƙasar da kuma sauƙaƙawa talaka raɗaɗin da yake ciki sakamakon janye tallafin da gwamnati ta yi. To jama'a masu riƙa da sha'afa, labaran dai suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Masu adawa da majalisar ministocin Yahudawan Sahyoniya sun soke kudirin sauye-sauyen shari'a na Benjamin Netanyahu. Tsohon firaministan Isra'ilan Lapid ya yi gargaɗi dangane da wani abu da ya kira bala'i wanda zai iya fuskantar Isra'ila sakamakon ɗaukar wannan mataki, da bayyana cewa abu mafi muni a halin yanzu shine yadda aka shiga takun saƙa a tsakanin Isra'ilan da kuma gwamnatin Amurka. Ya bayyana cewa matakan da Benjamin Netanyahu ke ɗauka matakai ne masu matuƙar haɗari ga makomar Isra'ilan, domin kuwa Isra'ila ba za ta iya ci gaba da wanzuwa ba matuƙar dai babu goyon bayan Amurka. Ya jaddada cewa dole ne Isra'ila ta ɗauki dukkanin matakai na takawa Benjamin Netanyahu birki dangane da irin matakan da yake ɗauka na yin fito na fito da gwamnatin Amurka, wadda ita ce babbar mai tallafawa Isra'ila da kuma bata kariya ta fuskar tsaro da kuma siyasa. To a ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Argentina Lionel Messi ya sanya hannu akan kwantaragi da ƙungiyar Inter Miami da ke Amurka, wadda za ta kai har shekara ta 2025. Messi, wanda ya lashe kyautar ɗan wasan duniya har sau bakwai, ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Wadda take ƙasar Faransa a ƙarshen kakar wasa ta 2022 zuwa 2023. Messi, wanda ya jagoranci tawagar ƙasar Argentina wajen lashe kofin duniya ƙasar Qatar a bara, ya ce: "Ina matuƙar farin ciki da buɗe wani sabon shafi a sana'ata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami a ƙasar Amurka." Ɗaya daga cikin mamallakan ƙungiyar ta Inter Miami, David Beckham, ya ce sayan Messi da ƙungiyar ta yi abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma tamkar mafarki yake. Messi, wanda bai taɓa buga wasa a wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a wata nahiya ba banda nahiyar Turai, a wannan karan kuma a karan farko ya sanya kwantaragi da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take wajen nahiyar Turan. Inter Miami ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce dai wadda take buga wasa a babbar gasar ƙwallon ƙafa a ƙasar Amurka. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.